Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na uku daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya daidai inda Gimbiya Ramlatul Auliya ƙwallar takaici ta cika mata idanu, wani irin baƙin ciki ya mamaye mata zuciyarta. Saura ƙiris hawa ya zubo mata, sai kawai aka ga wata irin guguwa mai tsananin ƙarfi ta taso wacce ta sake gigita mutanen da ke kasuwa. Sai kawai aka ga sararin samaniya ya yi duhu, nan take aka tsala wata irin tsawa mai tsananin ban tsoro tamkar kwaran kwatsa za ta faɗo, kuma aka ga tartsatsin wuta na zubowa a ƙasa. Cikin tsananin firgici mutane suka rinka ɗaga kawunan sama. Ko da aka yi arba da abin da yake sama, sai nan take mutanen suka dinga zubewa ƙasa su mammu. Wasu take suka haukace, wasu kuma suka ɗimauce suka ruga da gudu, ba su tsaya ba sai a cikin daji suna neman rami ko kogon da za su shige su ɓuya don ceton rayuwarsu. Wasu jama'ar ma saboda tsananin razanar da suke tsinkewa da gudawa suke yi. Nan kasuwa ta tarwatse, aka kama guje-guje da iface-iface. Ba wani abu ba ne ya firgita mutanen ba face bayyanar wani shirgegen aljani mai tsananin girma mai siffa ta ban tsoro saboda munin halittarsa. Da sa'ad da ya yi kururuwa har haƙoran bakinsa suka gogi juna, sai ka ga tartsatsin wuta na zubowa ƙasa. Nan fa aljanin ya fusata, idan ya buɗe tafin hannunsa ya zura shi ƙasa, sai ka ga ya tafko gidaje biyu tare da matsutsuke su tamkar mutum. Idan kuwa rumfunan kasuwa ya kai wa wannan wawan kamun, sai ka ga a lokaci guda ya matsutsuke guda 10. Shi kansa jarumi Muhsin bai san sa'ad da ya fusge hannun Gimbiya Ramlatul Auliya bai jata da gudu a lokacin da dakarunta da kuyanginta suka daɗe da tarwatsewa. Nan fa Muhsin da Gimbiya suka zage damtse iyayensu suna falfalawa da gudu suna waige a cikin tsananin tsoro. Duk sa'ad da suka waiga sai su ga wannan hirgegen aljani a samansu yana kai musu sura da hannayensa, kuma yana wangume baki da nufin ya haɗiye su, yana haɗiyar iska sakamakon zillewar da suke masa. Duk inda suka ɗauke sawayensu sai dai ka ga hannayensa ko bakinsa a gurin. Babban abin da ya tashi hankalin shi shine iskar da fuka-fukan aljanin suke haddasawa tana rage musu ƙarfin gudu, kuma abin da ya yi matuƙar ba su mamaki shine me yasa aljanin yake bin su su biyu rak maimakon ya dinga bin sauran mutanen da ke ta gudun ceton ransu. Ana cikin haka ne Muhsin da Gimbiya suka yi tuntuɓe suka faɗi a tare cikin rubda ciki. Ko da suka juya da nufin miƙewa zumbur suka ci gaba da gudu, sai suka ga wannan aljani ya faɗo a gabansu yana mai raba ƙafafunsa a kansu. Sai gashi sun zamo 'yan mitsi-mitsi a gabansa tamkar an ajiye 'yan tsaki a gaban shaho. Aljani ya wangame ƙaton bakinsa mai kama da rijiya irin ta mutanen farko da nufin ya haɗe su. Al'amarin da ya sa Muhsin da Gimbiya Ramlatul Auliya suka tsandara wa uban ihu kenan a cikin tsananin tsoro bisa saddakarwa da cewar lalle aljanin ya kame tamkar gunki. Gashi dai bakinsa a buɗe yake amma ya kasa haɗe su, kuma ya kasa rufe bakin nasa, ya tsaya cak yana makyarkyata tamkar jinin jikinsa ake zuƙewa. Ko da su Muhsin suka dubi bayansu sai suka ga ashe wani baƙon kyakkyawan saurayi ne ya bayyana yana mai nuni da ɗan yatsansa na hannu zuwa ga wannan aljani. Shi dai wannan saurayi yana da matuƙar ƙwarjini da haiba. Ya yi shiga ne irin ta mutanen birnin Misira, wato ya ɗaura wani mayafi daga ƙugunsa zuwa rabin cinyarsa, sai kuma wani mayafi da ya yafa shi a tsakiyar iyakansa. Babu riga ko wando a jikinsa, takalman ƙafarsa kuwa faɗi ne da su, babu wani makami a jikinsa ko da kuwa wuƙa.
Face wata 'yar ƙaramar siririyar sanda. Nan take saurayin ya daka wannan aljani tsawa ya ce da shi, ya kai wannan aljani, wane ne ya turo ka ka kashe wannan 'yar sarkin, kuma ya baka umarnin ka ruguje wannan birnin? Ka hanzarta sanar da ni gaskiya ko na kamar da kai a haka har ƙarshen rayuwarka. Ko da gama faɗin hakan sai saurayin ya janye hannunsa ga barin nuna aljanin. Nan take aljanin ya yi doguwar ajiyar numfashi kamar wanda ya farfaɗo daga dogon suma, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce a cikin rawar murya, ka yi min rai ya shugabana, lallai zan faɗi ya gaskiya amma sai bisa sharaɗi. Za ka yi min alƙawarin in na sanar da kai ba za ka hallaka ni ba. Ko da jin wannan batu sai saurayin ya yi murmushi ya ce, na yi maka alƙawari ba zan hallaka ka ba, amma daga yau ka zama bawa na kuma sai ka yi min bauta ta shekaru 20, sannan zan ‘yanta ka na sallame ka. Aljani ya sunkuyar da kansa ƙas cikin alamun tsananin takaici da baƙin ciki kamar ya fashe da kuka. Sannan ya ce, ba wani ba ne ya turo ni na kashe Gimbiya Ramlatul Auliya ba, kuma na baje wannan birni gaba ɗaya ba, face Sarki Sarbaru na birnin Kiblas. Ko da jin haka sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta miƙe zaune cikin firgici da mamaki, sannan ta dubi wannan baƙon saurayi ta ce, godiya gare ka ya kai ma abocin sirrin sarrafa aljanu. Haƙiƙa ka ceci rayuwata kuma cewa rayuwar al'ummarmu da birnin daga sharrin babban maƙiyanmu Sarbaru. Lallai kai ma akwai buƙatar na kai ka wajen mahaifina domin ya baka kwatankwacin abin alherin da ka zo mana da shi. Ko da gama faɗin haka sai Gimbiya ta tashi tsaye ta sake kama hannun Musin ta jahi, suka jera su uku suka durfafi cikin gari. Wannan shirgegen aljani na biye da su a sama yana yi musu inuwa zuwa da fuka-fukansa don magance musu zafin rana a lokacin da ta kwale sosai. Ita ko wannan sirtacciyar damisa ta take musu baya. A wannan lokaci ne mutanen gari suka sake dawowa cikin kasuwar, amma sai ya zamana an kasa ci gaba da kasuwanci da harkoki sun tsaya, domin kuwa kowa a tsorace yake, jama'a ba su dawo cikin hayyacinsu ba. Nan fa su Muhsin suka zama abin kallo, jama'a suka biyo su a baya su ɗu suna kallon abin al'ajabi bisa ganin yadda wannan jibgegen aljani da damisa sihiri suka zama abin sarrafawa a wajen baƙin kyawawan samarin. Haka dai aka ci gaba da tafiya har aka suka je aka ƙarashe kasuwar. Kawai sai aka yi kicibus da wani ƙaton saurayi mai abin al'ajabi. Shi dai wannan saurayin yana zaune ne bisa wani buzu, ya yi rubutu da yare kala 100 bisa fatoci guda 100. Ko da su Gimbiya suka iso kusa da wannan baƙon, sai suka lura da irin aikin da ke gabansa, sai suka yi turus. Gimbiya ta ƙarewa aikin saurayin kallo da kyau, sannan ta dube ita ce, ya kai wannan baƙon saurayi, in za ka iya gaya min adadin yaren da ka yi rubutu da shi a jikin fatocin da ke gabanka? Jin wannan tambaya sai saurayin ya ɗago ya dube ta cikin murmushi da girmamawa ce, ya shugaba ta Gimbiya Ramlatul Auliya, sarauniyar kyawawan matan duniya ta wannan zamani, ki sani cewa na yi wannan rubutu ne a cikin yare 100, kuma na laƙanci kowane yare daga cikin guda 100, kamar yadda na laƙanci yaren iyayena da ƙannena waɗanda aka haife ni a cikinsa na girma a cikinsa. Yaren iyayen nawa shine kaɗai na aka koya min, amma sauran waɗannan yare guda 99 na koye su ne a lokacin da na zauna a cikin masu yaren, kuma babu ƙabilar da na zauna da ita sama da kwana 9. Ni kaina ina mamakin yadda aka yi nake iya laƙantar kowane yare a cikin kwanaki 9 kacal. Wanda sauran ya zo na a zancensa, sai kuwa kowa da ke wajen ya cika da tsananin mamaki da alamun rashin yadda, face Gimbiya Ramlatul Auliya da waɗannan samari biyu. Gimbiya ta dubi saurayin wanda shi ma ya kasance ma'abocin kyawu da ƙwarjini, gahi a cikin shiga ta alfarma, ta ce, lallai kai ma abin girmamawa ne, don haka ina so na je da kai wajen sarki domin ya karrama ka. Ba tare da wata gardama ba saurayin ya amince da haka. Suka sake ɗunguma gaba ɗaya cikin gari. Da inda suka zaga a cikin gari sai ka ga mutane sun yi cincirindo sahu-sahu suna kallon su cikin mamaki. Ba komai ne yake ba wa mutane mamaki ba face yadda a yau ɗin nan abubuwa al'ajabi suke ta faruwa haka a lokaci guda, musamman bayyanar waɗannan baƙin samari guda uku. Ko da aka iso dab da ƙofar tsakiyar gari, Sarablatar Auliya ta hango wasu mata su uku zaune A gefen hanya suna siyar da nono da zuma. Nan take ta nufi wajen ta siyi nono da zuma ƙwarya ɗaiɗai. Sannan sai ta juya zumar a cikin nono ta sa aka ajiye gefe guda, kuma aka kafa mata lema da kujera ta zauna. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin kashi na gaba na wannan labari. Mu haɗu a ƙare kukanka. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.